Eh? Ina ɗaliban karatu suke su zo a yi tattaunawa ta karatu don duniya ta fahimci. Ya halatta ko bai halatta ba? Waye ya ce bai halatta ba? Me dalilinka?
Sabida asali abin da aka halatta na annabi da kuma shi ne yanka wanda ya halatta musulmi ya ci. Amma asali an yi yankan ne don shirka da Allah.
A'a, to shi Allah dama ko da ya saukar da wahayin bai san ana yin yanka don shirka da shi ba, kuma ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Shin ita shirkar da suke na cewa Allah da Allah uba, shin sai bayan da Qur'ani ya daina sauka ne suka fara ta, ko dama ko san da Qur'ani yake sauka akwai ta? Tare da kuma akwai ta, kuma ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Saboda farko tukunna sai mun ma gane me at-ta'am din. Ni yanzu idan na yi gona na yi noma, Malam Nura yayi, Malam Shu'aib yayi, sai Malam Nura yana da makoci ko wani Peter ko Jatau ko wani Jacob, sai ya noma shinkafa. Mai bambancin shinkafar da ka noma da wacce noma? In kana da mangwaro a gonarka ta fito, yana da mangwaro ko ayaba, mai bambancin mangwaronka da tashi? Eh, akwai bambanci? To amma shinkafar ita ma abinci ce ko ba abinci ba ce? Eh, shi ma mangwaron ana ci ko ba a ci? Eh, a nan gurin an yadda da abin da ya fito gonan musulmi da wanda ba musulmi ba sawa ɗaya ne ko? To mu dawo aya da ta ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina. Mai at-ta'am da ijma'in malaman tafsiri shine at-ta'amu, shine az-zaba'ihu, abin da za a kwantar a yi mai a yanka. Eh, shine at-ta'am din, abin da za a kwantar a yanka a dafa, to shine abincin su halal ne gare ku. Abinda kuke yankawa ku ci a musulunci, su ma ya halatta in suka ci, ya halatta in suka ba ku ku ci. Haka ne? To ina so ne mu sake dawowa. Na ji wani ya yi ƙiyasul aula, ya ce maulidi ma ana saɓani, ana tantama, ballantana nawa. To ajiye maganan maulidi, shi dai wannan nasu mun samu nassi a Ƙur'ani, Allah ya ce a ci. Dan ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum, haka ne? Kuma magana ce ta Ƙur'ani. Ina so a dinga bambance hujja ta ilimi idan an zo tattaunawa da zafin kai. Eh, ina so ne mu tattauna matsala a ilmance. Eh, min ma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu me lafisqu. To wannan wala ta'kulu, kada ku ci, min ma la yuzkar ismullahi alaihi, abin da ba ambaci sunan Allah ba, wa innahu lafisqu. Wannan ayar zaka iya tana ina ne? A'a, wala ta'kulu mimma la yuzkar ismullahi alaihi wa innahu me lafisqu, su tana cikin wace sura ne? Suratul An'am. Suratul An'am Makkiya ce ko madaniya? Eh, Makkiya ce. Suratul Ma'ida Makkiya ce ko madaniya? Madaniya ce. Wancan hukuncin da ka ɗauko daban, dan qadiya ce ta Makka. Wannan kuma al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu qadiya ce da ta zo daga baya, qadiya ce ta Madina. Wadaka wala ta'kulu mimma la yadhkuru ismullahi alaihi wa innahu me lafisqu. Daka duk abin da wanda ba musulmi ba, mushrikai wanda ba su da alaka da addinin sama suka yanka, to kada a ci. Ita ce abin da waccan ayat take magana. Ko da ma an ambaci sunan Allah, tunda mushrikai ne, ballantana ma sun yanka bawa ba sunan Allah. Malamai sun yi saɓani. Yanzu musulmi ya zo zai yanka, da ya yanka sai baka ji ambaci sunan Allah ba a baki, amma kuma musulmi ne yankan. Shin ya halatta a ci ko bai halatta ba?
Eh? A'a, ba cewa kai ba, kai dai baka ji ya ambata ba. Eh, kawai an ba shi wuka ya kwantar da, watakila baka sani ba ma ya ce bukul bukul karatun yankan busha ya yanka. Ya halatta musulmi in ya yanka ko da ba a ji ya ambaci sunan Allah ba a ci, ko bai halatta ba? To ina maganan min malam yuzkuru smullahi alaihi, wanda ba ambaci sunan Allah ba? Yanzu kana da tabbas ya ambata ko bai ambata ba? Kana da tabbas? To mu dawo wajen ka'idojin yanka cewa dole sai ambaci sunan Allah. Shin wannan dokar asali wa take sha ba? Eh? A cikin ayar da ta ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna. A cikin ayar ya halatta a auri wacce ba musulma ba kamammiya Ahlul kitabi, ko bai halatta ba? Mace musulma idan aka auro ta akwai doka a kanta wajen sa kaya, hijabi da waye da waye, ko babu? To in ka auri wacce ba musulma ba fa? Eh? Ta sa kaya irin na musulmi, irin yadda musulmi ke sa. Eh, bata musu ada ai ahlul kitaba ake magana. Eh. Eh. Eh, akwai doka ko babu? To maganan cewa dokar yankan yadda yake a musulunci dole sai sun yi haka, wannan tsarin namu ne ko nasu? Eh? To kana da iko ka lizimta musu abin da yake naka ka ce sai sun yi aiki da shi, ko abin da ke gurin su za su yi aiki da shi?
Abin da ke gurin su za su yi aiki.
Eh?
Abin da ke gurin su za su yi.
To mu sake eh.
Hukunci ne na Makkiya wanda kafiran Qurayshawa Allah ya saukar da aya kan kada a ci abin da suke kawo Lata da Hubal da Hubal da sauransu. Ga hukuncin kamar a ce nasu ne.
Suwa?
Yakin aya.
Su a'a, ai kar ka manta malam baban Nana. Su Ahlul kitabi ko da mushrikai ne suna da hukuncin da ya keɓanci raguwar mushrikai saboda alaƙar su da addinin sama. Wannan dalilin ne yasa kaga ai Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ita ce ka'ida. To yanzu akwai wanda zaka ji suna keɓancewa suna ce ya halatta, wai sai su ce wai in ka ci abincin a wannan munasaba in suka baka wai munna kake yi da Allah ya yi ya haihu. Haka ne? Sai su yi taksisi sai su ci ya halatta cin abincinsu a kowace munasaba amma banda wannan munasaba. Haka ne? To yanzu abinda na sha faɗa, wannan matsalar duk da malamai sun yi saɓani a kanta. Ƙa'ida shine idan am hukunci izo ga mamme ya baƙa ala umumiyatihi ma lan yadullu dalilu ala taksisihi. Haka ne? Allah ya yi itlaqi ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum. Tunda Allah ya yi itlaqin abinci ya ce ya halatta, ba ruwanka da kowace munasaba. Wanda ya zo ya ware ya ce banda munasaba kaza, to ya yi taksisi. Yanzu ba wata ɓata lokaci sai mu jira ka sai ka kawo mana inda Allah ya ware ya ce banda na kaza ɗin.
Ba to gaciya ba kenan.
Malam Ahmadu, anya ko anya an gane karatun? Wannan ita ce ƙa'ida. Waɗanda suke magana da harshe na shari'a sun gane abin da nake nufi cewa akwai al'amu, akwai alkhasu, akwai almutlaq, akwai almuqayyad. To idan hukunci ya zo am ne ga mamme, yanzu misali idan na ce Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, yanzu lafazin annasu duk duniya kowa ya shiga ko bai shiga ba? Sai ya ce inna khalaqnakum, ni na halicce ku, min zakarin wa unsa, Namiji da mace. Da aka ambaci annasu, kowa ya shiga ciki. To tambaya, duk mutanen duniya ne Allah ya halicce su daga namiji da mace? Yanzu nan gurin, tun da lafazin annasu am ne, idan na cire na ce akwai wasu mutane ba daga namiji da mace aka yi su ba, to tun da taksisi zan yi, to taksisin yana buƙatar dalili. Sai na ce na farko, banda Annabi Adamu, bai cikin annasu da aka halitta daga namiji da mace. Don me? Saboda Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida." Kaga shi ba daga min zakarin wa me ba wa unsa ba ne. Sannan wa khalaqa minha zawjaha Hawwa'u, ita ma ba min zakarin wa me ba. Yanzu na cire su daga wancan umumin ko ban cire su ba? Daga wancan taksis, daga wancan am din na yi taksisi. Yanzu taksisin nan da na yi, nace banda Annabi Adamu, banda Hawwa'u, akwai hujja ko babu hujja? Akwai. Sannan sai mutum na uku shine Annabi Isa, saboda mai inna masala Isa inda Allah ka masala mai khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu. Yanzu sai na ce to a duk mutanen duniya, duk wanda ka gani an halicce shi daga namiji da mace, amma banda mutum nawa? Uku: Annabi Isa, Annabi Adamu, Hawwa'u. Haka ne? Yanzu taksisin da ne na ce banda suna, kawo muku hujja ko ban kawo ba? To duk malamin da ya ce banda abinci kaza, to ya kawo hujja. Eh, ba a yin taksisi bila mukhassas. Wannan ita ce ka'ida. Wa alaikum salam.
Malam, suna da abinci da Suna da abin da suke yanka.
Eh.
Kamar yadda mu ma an bikin mu ya taso, akwai abin da ya shahara muna yanka wanda aka yi mana umarni da shi. Kuma akwai aya da ta yi magana ko rimat alaikum damu ba mai tatsuwa damu wannan khinzir amma uhilla bi. To su wa'ina abin da suke yanka ga abin da suka ɗabi'antu da shi, ya za ka tantance wajen me za ka ci?
To waye ya saka wannan binciken? Yanzu ƙasashen da suke da alaƙa da addinin sama, kaman Amerika, Ingila, ai asali mafi yawanci Kiristoci ne ko? Sai wani abinci yana zuwa daga can wanda dama halal ne, ya halatta a ci a musulunci. Waye ya ɗora maka sai ka gano ya suke yankan?
A shi yana magana dabbar da aka yanka.
Ina?
Ko kare ko alhanzir haka da sauransu.
A to ai dama wannan yadda musulmi bai halatta ka ci ba, ai mu muna maganan wanda ya me da Allah ya ce: "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu", tunda a kaman kaza, kaman talatalo, kaman sa. Kuma kakkumanta in banda yanzu da aka samu yamutsi da wasu abubuwa, an gane da ake zaune lafiya, tsakaninku da Allah wake musu yankan? To har yanzu ko? To me abin rigima a ciki tunda kun gane cewa Allah abin da ya sa wannan hadisa ce da na san rigimar za ta taso kwanan nan, za a yi ta hayya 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 ko kuwa yawwa. So wannan daga ƙarshe matsala ce da an yi saɓani tsakanin malami. Idan wani shi yana ganin ba zai ci ba, in wani yana da fahimtar zai ci, don Allah kar a tada jijiyar wuya. An fahimta yi? Kuma ni ina daga cikin masu fahimtar cewa da zan samu kaina a wani gurin in aka bani yawa, fakulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba, shikenan kawai halas. In kuma kaga kai ba za ka iya ci ba, to kakka zo kai zafi ka nuna duk wanda ya ci bai da ko Malam Bakar Gumi, wannan ita ce fatawarsa. A duba Raddul Azhani za a ga wannan. Mu mun tsaya nan. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.